Da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta kafa dokar ta ɓaci a fannin ilimi. Shugaba Tinubu ya kira da samar da runduna ta musamman a Afirka domin yaƙi da safarar makamai. Babban sufetan 'yan sanda da Jonathan sun samu saɓanin ra'ayoyi kan kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Da ƙetare kuwa, Firaministan Birtaniya ya dage akan rage kwararar bakin haure. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 13 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyan halitta, daidai kenan da 22 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano za ta kafa dokar ta ɓaci a fannin ilimi na ranar 6 ga watan Mayu. Kwamishinan ilimi na jihar Alhaji Umar Haruna Doguwa shi ne bayyana haka a yau wajen wani taron bita na kwanaki 3 da shirin bunƙasa ilimi da gudanar da ayyukan shekara da aka gudanar a Kaduna. Kwamishinan ya bayyana cewa gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ne zai ya bayyana haka. Dogo ya ƙara da cewa an kafa dokar ne a matsayin abin da gwamnati ta sa a gaba a fannin ilimi. Wata babbar kotun jihar Kano da a baya ta tabbatar da dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan jam'iyyar APC tare da hana shi ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa, ta yi watsi da umarnin na farko. Idan dai za a iya tunawa, masu ƙara Halar da Gwanjo da kuma Laminu Sani Bargoma da suka yi ikirarin cewa su ne shugaban jam'iyyar APC da kuma sakatare a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano, sun ba da umarnin dakatar da Ganduje. To sai dai kuma a wani yanayi na daban, alkalin kotun Bashira Usman na Abba ya yi watsi da umarnin da ya bayyana a baya. Daga nan ne alkalin ya dage a sauraron ƙara zuwa ranar 30 ga watan Afrilu na shekarar 2024. Taron kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce ta gamsu da shirinta na ciyarwa a makarantu. Kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa shi ne bayyana haka a lokacin da ya kai ziyarar bazata a wasu makarantun sakandare da firamare na jiha. Doguwa ya ce ya ji daɗin abincin da aka raba a sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Kora da ke kuma makarantar sakandaren mata ta gwamnati da ke Shekara. Saboda haka ya buƙaci ɗorewar tasirin. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawon ma'aikatar ilimi Balarabe Kiru ya fitar, Doguwa ya yi kira ga dukkan malamai da ma'aikata da ke ƙarƙashin ma'aikatan da su jajirce wajen ganin gwamnati mai ci ta inganta fannin ilimi. Ƙasa da kwanaki 4 da rahoton da Arewa Rediyo kan asibitin Nuhu Bamalli ta shida hada da ba a kammala ba, kwamishinan ayyuka na jihar Kano Injiniya Marwan Ahmad ya ba da wa'adin mako 2 ga ɗan kwangilar da ke aikin gyaran asibitin Bamalli Nuhu da ke Ƙofar Nasarawa, ƙaramar hukumar Birni. An bayar da wa'adin ne bayan wani rangadin da kwamishinan ya jagoranta a ranar yau biyu bayan rahoton Arewa Rediyo na musamman wanda ya mayar da hankali kan jinkirin da aikin ke fuskanta. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa za a kammala wani ɓangare na asibiti tare da miƙa shi ga ma'aikatar lafiya ta jihar nan da mako guda.
Ba mu san abin da ya wakana ba muka samu irin wannan labari mara daɗi, amma yanzu mun shigo kuma dama mun riga mun san cewa mafi yawancin gurin nan an gama aikin nan. Abin da ya kamata a yi shine mu kira wasu ma'aikatan lafiya su kawo kayan aiki su ci gaba da amfani da guraren nan. A yau mun ba wa ɗan kwangilan nan wa'adi na sati 2 gama aikin nan gaba kiɗe fita ganin gurin, dan kamata ya ce aikin nan an riga an gama shi tuntuni. In kuma ba zai iya ba, to za mu nemi wanda zai gama wannan aiki.
A wata zanta da wakilinmu na fadar gwamnati Injiniya Marwan ya yi ba wa Arewa Rediyo bisa umarnin wannan rahoto wanda ya bayyana a matsayin tunatarwa da magance tsaikon da ake samu daga ɗan kwangilar. Tare kuwa, ɗan kwangilar da ke kula da aikin gyaran asibitin haihuwa na Nuhu Bamalli, Habibu Dalhatu Zango, ya danganta jinkirin kammala aikin da wasu sauye-sauyen da aka samu na tsarin kamfanin. Ya kara da cewa an ba wa ma'aikatan kamfanin hutun kwanaki a lokutan bukukuwan sallah da suka gabata, wanda hakan ya taimaka wajen tsaikon. Dalhatu ya bayyana fatansa cewa kamfanin zai gudanar da aikinsa a cikin wa'adin makonni 2 da gwamnatin jiha ta bayar.
Ya yi wannan alkawarin ne tun da farko jim kaɗan bayan wa'adin da aka baiwa kamfanin nasa a ziyarar da kwamishinan ayyuka ya jagoranta a yau.
Jinkiri da ya kawo daga ɓangaren mu ne gaskiya, saboda dan wani canje-canje da muka samu daga management dinmu, kuma na biyu muka dan yi tafiya gaba ɗaya team din, saboda muna yi duk ƙarshen shekara haka, to shi yasa muka samu wannan dan jinkiri. Amma insha Allah mu yadda kuka gani mun dawo aiki, kuma za mu gama shi yadda aka ba mu umarni ƙasa da sati 2. Insha Allah muna sa rai za mu gama a ƙasa da sati 2.
To kuwa gwamnatin tarayya ta ce za a yi tattaunawa da kuma tuntuɓar juna dangane da kafa 'yan sandan jihohi. Maimakon shugaban, wato mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shine wani alkawari a yau a Abuja, yayin da yake bayyana buɗe taron tattaunawa na ƙasa kan harkokin 'yan sanda a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana ƙudurin gwamnati na tabbatar da sauye-sauyen masu ma'ana da za su ƙara ƙarfin rundunar 'yan sanda a Najeriya. A nasa ɓangaren, wanda ya shirya taron, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana fargabar cewa akwai ɗabi'ar 'yan siyasa na yin amfani da ƙarfin ikon 'yan sanda a jihohi da kuma take haƙƙin 'yan ƙasa. Babban Sifeta Janar 'yan sanda Kayode Egbetokun ya yi amannan cewa Najeriya ba ta yi girma da ƙarfin samar da 'yan sandan jihohi ba duk da ɗimbin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Ya bayyana haka ne da yammacin yau a yayin taron ƙasa kan tsarin 'yan sanda da aka gudanar a Abuja, wanda shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya shirya. Babban sifeta wanda ya aiji bin Okolo ya wakilta ya ce akan batun 'yan sandan jihohi, rundunar 'yan sandan Najeriya har yanzu bata kai girma ko ƙarfin aiwatarwa ba. Ya lissafa matsaloli da dama, ciki har da yiwuwar 'yan siyasa za su riƙa yin amfani da 'yan sanda na hanyoyi da ba su dace ba. To hakan da yana zuwa ne kamar yadda ya ba da shawarar cewa gwamnatin tarayya ta hada wato ta hada jami'an tsaron farin kaya da kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da 'yan sanda domin hakan zai tasiri. Egbetokun ya bayyana haka ne a wajen taron tattauna kan harkokin 'yan sanda na ƙasa da majalisar wakilai ta shirya yau Abuja. Ya bayyana cewa 'yan sanda na fama da rashin isassun horo da kuma rashin isassun ma'aikata. Maimakon samar da 'yan sandan jiha, Egbetokun ya buƙaci masu kira da 'yan sandan jiha da su yi ƙoƙarin haɗa hukumomin NCDSC da kuma FRSC da 'yan sanda domin hakan ya yi tasiri a fannin tsaro. Shi ma da yake magana a taron 'yan sandan, wato tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya ce babu yadda Najeriya za ta iya samun tsaro idan jihohi ba su da 'yan sandan su. A tattaunawar kwana ɗaya da majalisar wakilai ta shirya yau Abuja, Jonathan ya ce batun yana da matuƙar muhimmanci, inda ya ce babu buƙatar a yi muhawara idan ana buƙatar a samu 'yan sandan jiha. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana cewa yayin da ake tattaunawa kan batun 'yan sandan jihohi, dole ne kuma a yi la'akari da wasu matakai domin ganin ƙasar nan ta inganta. Ya ce dole ne a sauya ayyukan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC yayin amfani da 'yan sanda a zaɓe, kuma dole ne ta yadda 'yan siyasa ba za su yi amfani da 'yan sandan jiha ba wajen amfani da su ko kuma tsoratar da abokan hamayyar siyasa. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sake nanata kira da kafa rundunar kiyaye zaman lafiya yankin Afirka cikin gaggawa domin yakar duk wata barazana da ta kunno kai. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya wannan kira ne a wajen buɗe taron yaƙi da ta'addanci na Afirka da aka yi wa Abuja, inda ya kuma bayyana cewa hakan zai taimaka wajen daƙile safarar manyan makamai. A cewarsa, dole ne a kawar da ta'addanci saboda barazana ga manoma daga gonakinsu da kuma yara daga makarantu da 'yan kasuwa da inda suke harkokinsu. Ya kara da cewa yaƙi da ta'addanci yana buƙatar a haɗa kai tare kuma da magance tushen matsalar. To da muka dawo nan Kanon Dabo kuwa, wasu mutane da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne a daren jiya sun kai su mame a wasu sassan Sabon Gari da ke karamar hukumar Fagge a nan jihar Kano. A cewar wani ganau da ya magana wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya ce harin ya fara ne da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Lahadin da ta gabata da wasu gaggan matasa ɗauke da wuƙaƙe da kuma bindigo.
Jiya ne misalin wajejen isha, wasu yara da yawa, matasa ne, suna da yawa, sun kai kimanin su 100 da wani abu, suna da yawa. Wajejen Ibo Road suka shigo ta Middle Road tare da miyagun makamai, dina su waye shiga shagunan mutane, gidajen mutane, suna faffasa shago, suna da ƙarfi sai karfan waya. Idan kuma ka tsaya ka zaka musu abin da garage, sai su buga ma wuka. Amma ni da na sai na gudu na shiga HK Road, har suka zo nan wajejen HK Road by Court Road, suna karɓan wayoyin mutane. Fat abokina ma yadda suka buga mai wuka jiya, suka karɓe wayarsa.
Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da cewa ya samu ƙorafe-ƙorafe kan wani lamari. Ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu ana ci gaba da bincike, kuma za a gurfanar da waɗanda ake zargi akan wannan aika-aika. Rikicin siyasa jihar Rivers dai bai nuna alamun raguwa ba, ganin cewa majalisar dokokin jihar ta sake yin watsi da gwamna Siminalayi Fubara tare da kafa wata babbar doka a jihar. Majalisar a zamanta na yau ta yi watsi da gwamnan tare da yin wani babban gyaran doka kan ƙananan hukumomin jihar Rivers, wanda ya ba su damar tsawaita wa'adin shugabannin karamar hukuma. Idan dai ba manta ba, watan Maris ne gwamna Fubara ya ƙi amincewa da ƙudurin dokar gyaran ƙananan hukumomi bayan da 'yan majalisar suka amince da shi. A cewar majalisar, kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisar sun kada ƙuri'ar tsige gwamnan tare da amincewa da ƙudurin ya zama doka. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wasu manufofi na inganta lura da iyaye mata da kuma jarirai. Da tsara jagoran domin samar da wayar da kan jama'a da samar da tattaunawa akan mafi kyawun dabaru da ayyukan da ke inganta lafiyar mata da kuma jarirai. Wanda dai sun shafi akalla mata masu juna biyu miliyan 7 da kuma akalla jarirai miliyan 6 da aka haifa a shekara. Da yake jawabi a wajen kaddamar da ƙa'idodin, ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Pate ya bayyana cewa akwai yiwuwar a samu zaman lafiya domin tunawa da ranar iyaye mata ta 2024 da ake yi a kowace shekara a ranar 11 ga watan Afrilu. To kada da ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta, Facebook da WhatsApp. To kafin mu je ga ƙasashen ƙetare, kashi 25 cikin 100 na waɗanda suka rubuta jarabawar JAMB a bana masu buƙata ta musamman ne. Babban jami'in kula da masu buƙata ta musamman da waɗanda ba su iya amfani da kwamfuta ba a jarabawar, Farfesa Muhammad Yahuza Bello, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa a yau Litinin. A cewar Farfesa Bello, cibiyar Kano ce ke da mafi yawan masu buƙata ta musamman a ƙasar nan cikin ɗalibai 577, a inda 138 suka fito daga Kano. Inda ya kara da cewa an samu ƙarin kashi 8 na makafi da aka kwatanta da na bara.
Najeriya an samu ƙarin masu yi. A bara mutum 300 da wani abun ne suka yi wannan jarabawa. Mun bana ana sa ran mutum 577 za su yi wannan jarabawa a santoci 11 da suke Najeriya. Kuma a nan santar Kano ita tafi kowace yawan ɗalibai, wanda muke sa ran mutum 138, wato kusan rubu'in wanda za su yi wannan jaraba za su yi a wannan santa ta Kano. Bana banda wannan nauyi da ake ɗauka na ɗalibai, bana ya ce duk wanda ya cancanta ba zai biya kuɗin registration ba.
Wakilin Bashir Faruk Durumin Iya ya ruwaito Bello ya kuma kara da cewa masu buƙata ta musamman waɗanda suka ci darussa biyar, hukumar JAMB za ta mayar musu da kuɗaɗen rajistar su. To nan kuwa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi kira da a sanya ɗalibai daga jami'o'i masu zaman kansu a cikin waɗanda za su ci gajiyar shirin bada bashi ga ɗalibai na gwamnatin tarayya. Tsohon shugaban ƙasan ya yi wannan kiran ne a lokacin ƙaddamar da kwalejin karatun digiri na biyu da jami'ar da ke Ota a jihar Ogun. Obasanjo ya bayyana cewa shirin rancen na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban al'umma da kuma walwala. To ƙasashen ƙetare kuwa, yau ne kotun Afirka ta Kudu ta amince da wata sabuwar jam'iyyar da ke samun goyon baya na tsohon shugaban ƙasa Jacob Zuma. Za ta yi amfani da suna da tambarinta a babban zaɓen ƙasar na watan Mayu. Wannan matakin ne ya yi watsi da zargin satar tambari da jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasa ta yi. Wata babbar kotu a birnin Durban ta yanke hukuncin goyon bayan jam'iyyar MK a karawar da aka yi tsakanin Zuma da tsohuwar jam'iyyarsa ta ANC mai mulki. Jam'iyyar ANC ta yi ƙoƙarin hana sabuwar jam'iyyar mai shekaru 82 amfani da sunan MK bisa zargin satar fasaha. Sunan jam'iyyar adawa dai da MK daidai yake da na rashin jam'iyyar ANC wanda Nelson Mandela ya jagoranta daga gudun hijira a lokacin mulkin yaƙi da wariyar launin fata. To sauran sassan duniya kuwa, Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi alƙawarin cewa za a fara jigilar masu neman mafaka zuwa Rwanda a cikin makonni 10 zuwa 12, yayin da shirin tsallaka mataki na ƙarshe a majalisar dokokin ƙasa. Sunak da ya faɗa wani taron manema labarai a yau cewa gwamnati a shirye take. Firaministan ya ce yana da muhimmanci a hana karuwar samun adadin masu neman mafakar Da ke tsallakawa zuwa Ingila daga ƙasar Faransa a cikin ƙananan kwale-kwale. Sunak ya ce daga ƙarshe majalisar za ta amince da ƙudurin doka game da kare ƙasar Rwanda ga masu neman mafaka bayan makonni da dama da aka kwashe ana kai komo a tsakanin majalisun guda biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tafin na kasuwanci, wasu alamu masu ƙarfi na nuna cewa kamfanonin jiragen sama na cikin gida na iya rage farashin tikitin fasinjoji saboda shirin fara samar da man jiragen sama wanda aka fi sani da Jet A1 na matatar Dangote. Bisa la'akari da cewa an samu yawaitar ƙarin farashin man jiragen sama a cikin shekaru 4 da suka gabata. Hakan da ya tilasta wa kamfanonin jirage na cikin gida ƙara farashin tikiti. Jaridar Vanguard ta ruwaito cewa fasinjoji na iya fuskantar raguwar farashin tikiti. To nan kuwa, hukumar kare haƙƙin mai saye ta ƙasa ta gamu da tarjiya a wani rukunin gidaje da ke ɗauke da wani gidan cin abinci na 'yan ƙasar China da ake zargi da saɓa wa ƙa'idojin kasuwanci. A yayin da yake kulle da makullai, mataimakin manajan wurin cin abincin a gidan, Sunusi Sha'ibu, ya ce an bayar da hayar wurin ne ga wata 'yar ƙasar China da ake kira Cindi ba tare da wata yarjejeniya ba cewa za su sayarwa abokan hulɗa 'yan ƙasar kaɗai ba. Darakta mai sa ido da bibiya da kuma bincike a hukumar kare haƙƙin mai saye, Bolade Adejakiya, a lokacin da take mai da martani a ta ce an karya ƙa'idoji da dama. Ta yi alƙawarin yin bincike mai zurfi, kuma duk wanda aka samu da laifi to za a gurfanar da shi a gaban kuliya. Ana ci gaba da mai da martani akan ƙwallon da Barcelona ta yi lokacin da ta sha kashi a hannun Real Madrid da ci 3-2 a daren jiya a Bernabeu. Ƙarshen dai layin da aka ci gaba da yi, Barcelona ta zura ƙwallayen ne ta hannun Lamine Yamal a mintuna 28 duk da bitar bidiyo a kalin wasan da kuma ƙwallon, lamarin da ya haifar da fashin 'yan wasa da magoya bayan su. Da yake mai da martani wata tattaunawa daban-daban da wakilin Ozoma Rasi Abdulrashid a yau a Kano, ya ce da wasu masu sha'awar kallon kafa suka mai da martani. Wani lamarin da ya ƙara nuna rashin nasara a gasar La Liga a matsayin babbar gasar Turai da har yanzu ba ta da fasahar. A nan kuwa, an shigar da Andrew Cole da John Terry cikin babban fili na Premier League a wata sanarwa da ta fitar a yammacin yau. Babban jirgin na jigila ya lura cewa an zaɓi mutane biyu ne daga cikin jerin sunayen tsofaffin 'yan wasa guda 15 bayan ƙuri'un da magoya bayan su suka kaɗa a duniya. Sun haɗu da Ashley Cole, wanda shi ma ya sami lambar yabo mafi girma a gasar a wannan shekara, kuma ya zama na 23 da 24 da aka gabatar. Za a karrama tsofin 'yan wasan Ingila guda uku a wani taron da za a yi a London a ranar Talata. Rana irin ta yau, 22 ga watan Afrilu shekarar 2013, hukumar sadarwa ta Najeriya ta ba da izinin yin musayar lambobin waya a tsakanin manyan kamfanonin sadarwa guda huɗu a ƙasar nan, wanda ya baiwa abokan hulɗar kamfanonin damar na yin hijira daga wani kamfani zuwa wani tare da tsohuwar lambar da suke amfani da ita. A kazalika, a rana irin ta yau, 22 ga watan Afrilu amma a shekarar 2000, a ƙasar Rwanda, Paul Kagame ya zama shugaban ƙasa, sannan kuma ya yi alƙawarin kawo ƙarshen rikicin ƙabilanci. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta kafa dokar ta ɓaci a fannin ilimi. Shugaba Tinubu ya yi kira da samar da runduna ta musamman Afirka domin yaƙi da safarar makamai. Babban sifetan 'yan sanda da Jonathan sun samu saɓanin ra'ayoyi kan kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Da ƙetare kuwa, kun ji cewa Firaministan Burtaniya ya dage akan cewa a rage kwararar bakin haure. Tukar magana ma'ana cewa ƙoshi baya sa fashewar ciki. Ƙoshi baya sa fashewar ciki, karin maganin mu a yau kenan. Madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Nura Haruna Mude dafa da fassara, Bashir Sarki Sadan da ku ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, nake fatan za mu kwana lafiya.